وأصحابه أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba, 16 ga watan Jumadal Akhira, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 12, miladiya 2024. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, kauda mana fitintunu. Muke ci gaba darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 506 a shafi na 220 daidai, layi na biyar irgan sama. To, Al'imamu Khalil ya rufe mana babin sharika, haɗaka da waɗansu matsaloli da suke da alaƙa da kama da tarayya, duk da ba tarayyan ba ne, amma dai waɗansu hukunce-hukunce ne da suke da alaƙa da maƙwabtaka. To, sai ce wali sabiki. To, a can baya ya ce ana hukunci da hanin zaman ba'a masu sai da wani abu bi afdiyatid dur, a gaban filayen gidaje da ke kan hanya. Ƙofar gidan da ke kan hanya an hana mutum ya kasa kayansa ya tsare hanya. Sai ce lilbai in khaffa, amma idan ba dawwamamman zama ba ne na dindindin, temporary ne, awa ɗaya biyu an riga an ci kasuwa an tashi akan hanya, to wannan babu laifi. Kamar yanzu haka da za ka fita za a gama sai da rake akan hanya sun zuba shi, kafin mutane masu gama fitowa sun ci kasuwan sun tafi. In ka shiga cikin gari ma wani gurare, wasu guraren za ga ƙofar kantin mutum za a kasa a ci tamfararin kasuwa, kafin ma shi ya hito ya zo ya buɗe an ci an watse. To irin wannan an yi sauƙi. To shi na ga ce to wali sabiki, shi kuma na wanda ya riga ne. Duk wanda ya riga ya zo ya kasa a lokacin tunda temporary ne, yanzu za a ci a watse, to ba za ka zo ka ce jiya ni na kasa a nan gurin ba, tashi man, a ka zo da wuri. To wali sabiki na wanda ya riga ne, wanda aka riga ba zai zo ya tashi wanda ke gurin ba. Kamar masjidin, ya ce kamar yadda hukunci yake a masallaci ne, wanda ya riga ya zauna zama guri shi ke da guri, wanda ya zo daga baya ba zai zo ya tashe shi ba. Duk da magabata sukan tura yara ‘ya'yansu ko bayan su kama masu guri a masallacin Juma'a, to wannan malamai sun ce babu laifi. Ina ganin irin su Hassan Basirin ban manta ba suna haka. To idan mutum ya tura wanda ya tsare masa shikenan. Amma to tura da duma ko mutum ya aika ya shimfiɗa ya tafi, sun ce shimfiɗa baya nuna rigaya, ko hula, ko mutum ya aje hula, sai dai ina zaune ne ya tashi ya je sako alwala ko wani abu, to in dawo shi ne a haƙu da gurinsa. To wannan in ya aje hula ya tashi ya dawo, to ba za ka zauna masa guri ba. Amma kamu kamar yanzu misali an fi masallatan Juma'a irin wannan, mutum sai ya je shimfiɗa da dumansa da wuri ya taya harkokinsa, kila ma lokacin da zai zo duk an cika ko'ina sai gurinsa, to ba a haka. To amma waɗansu na ganin idan kuma guri ne da mutum aka san ya saba zaman shi, ko malami ne mai darasi, ko wani babban mutum ne, gurin zamansa kenan ko da yaushe, to ana ban masa istihsanin saboda kyautayi da kyakkyawan mu'amala. Sai ce wa bi saddi kuwatin futihat urida saddu khalfaha. Sannan kuma ana umarni yin hukunci da toshe kuwa, kafa ko ƙofa haka ko window haka, futihat da aka buɗe, uri saddu khalfaha, wanda ake so a toshe bayanta. To duk da irin waɗannan kwatance da misalai suna kowa ma da ƙa'ida ne kada a yi mu'amala da za a cutar da maƙoci ko mai wucewa ko wanda ke da haƙƙin amfana da abu. Wa bi man'i dukhanin ka hammamin wa ra'ihatin ka dibagi. Hakanan an hana hayaƙi, an yi hukunci da hana maƙoci ya tashi wani hayaƙi da zai riƙa shiga gidan maƙocinsa ya cutar ko hanya. Wa hammam, ko ya buɗe toilet ɗin da zai cutar da maƙocinsa, ko ra'ihatin, ko wani wari kadibak ka na marina gurin rini da zai riƙa cutar da maƙoci. Hakanan wa'andar ƙibala baitin, ko kuma ya ƙirƙiri masussuka ya riƙa sussukan abin da ƙaiƙai da iska zai riƙa shiga gidan maƙocinsa, to ya yi saitin ƙofan gidan maƙocinsa. Shi ne wa'andar masussuka da masheƙa gurin shiƙa da sussuka gaban ya tari gaban gidan maƙocinsa ba a yi. Wa mudarrin bijidarin, da duk kuma abin da maƙoci zai yi a gidansa ya cutar da katanga ko garu na maƙocinsa, to an hana. Alƙali zai masa hukunci da kada ya yi, in ma ya yi za a ce kau da abin da zai cutar ɗin, ko ya raunana katangar maƙocinsa ko ya rusa ta, to an hana. Wastabli, haka nan ana hana maƙoci ya yi ɗakin doki jikin gidan maƙocinsa ko ɗakin maƙocinsa sauransu, saboda ɗabi'an doki ga warin fitsarinsa da kashinsa, sannan ga shi irin gurnaninsa da daddare da sauransu da rana, sai hana mutum bacci, to an hana. Au hanuti ƙibalata babin, ko kuma mutum ya shago saiti direct da ƙofar gidan maƙocinsa, yanda daga shagon za a ganin gidan maƙocinsa. Wato waɗannan abubuwan da ake faɗi na gine-gine na gidaje, akwai waɗansu gurare ba wai tun da ba, har yanzu a wasu gurare irin yanayin da suke gidajensu da ƙofofin gidajensu ba irin kila na waɗansu gurare ba ne. Za ga a ƙofar gidan mutum yana buɗe ƙofa za a hango ciki. To irin wannan ba ka je ka buɗe kai shago daga kai daga ɓangaren ka ba direct gidan shi. To lokacin da muke karanta wannan sai muka zo muka kalli irin gine-ginen anguwanninmu, sai muka ga ashe da ba da ka aka riƙa yin su ba. Ba za a ganin ƙofar gida da ƙofar gida direct ba, suna kallon juna, suna gaggotawa haka. Duk gidan maƙoci ko sun kai nawa ne ba za a ga direct ba, yadda da ya buɗe gidan shi kai kuma da ka to za ka hango masa gida ba. To irin waɗannan ake nufi. Wala Allah wasu guraren irin wannan cutarwa ko da yanayin babu, saboda girman gidajen da kuma irin yadda aka yi ƙofofi da ba za ka hango.
Kamar yana da cikin town planning da Muhammad Bello.
Eh, to ai dama tun da kaga su ne shugabanni da sarakuna, shi sa a gaji haka. Kai an zalunci mutane fa da aka lalata musu tarbiyya tunani ba. Kaga dimokuraɗiyyar nan, to Allah shi kyauta. An ba mutane damar su yi son zuciyarsu, waɗansu abubuwa na hikimomi da babu aka hana ma mu san hikimar da ke ciki, muna ganin kamar da ka ne. Sai in kana karatu sai ka gani ashe iyayen mu da ilimi aka shugabannin su masu ilimi ne, sun san abu da suke kuma suna kiyaye dokoki. To dimokuraɗiyya ta koya mana rashin kiyaye dokoki da girmama doka, sai mutum ya son zuciyarsa saboda yana da bangon da zai dogara da shi, in ya shawo tafi ƙarfinsa za a ba shi kariya. Allah shi kyauta. Duk wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Allah shi kyauta. Wa bi qata'i ma adarra min shajaratin bi jidarin, haka nan za a umarci makoci a masa hukunci da ya sare bishiyar da ya faras kuma ta cutar da katanga wani. Idan mutum ya dasa itacen da katangar maƙocinsa ta girmi bishiyar, to kuma bishiyar jijiyoyinta na iya cutar da katangarsa, to za a umarce shi da ya sare ta. Sai dai shi maƙoci shi ya zo ya samu bishiyan a gurin, to wannan kaga ya san shi in ta jaddadat, in an samar da ita ne daga baya bayan katangan. Wa illa, to in ba in ginin nasa ne ya zo ya tadda bishiyan fa, to wannan fa ƙaulani, akwai zantuka guda biyu, tunda makoci dai dole ya ginin sai katangarsa da sauransa. Bishiya kuma an zo an same ta, za ta iya lokacin da aka yi katangar jijiyoyinta ba su kai inda su cutar da abin ba, amma yanzu ya kai. To nan kuma idan alƙali ya kalli maslaha sai ya ɗauki ɗaya daga cikin zantukan malamai, ko ya sa a sare bishiyan, ko kuma shi magini mai katangar ya abin da zai kare katangarsa. Sai suka ce lamani idau'in wa shamsin wa rih illa li andar. Yace a ba za a hana makoci ya abin da zai hana haske ko na rana ko haske haka ko rana ko iska ta je gidan makoci ba. Suna wajen fuqaha'u ba a hana, don mutum zai yi ginin da in ya ginin kuma gidan makocin shi zai iya yin duhu, ko kuma hasken rana ba zai shiga gidan ba, ko misali kila idan gininsa zai mu gidan inuwa ko iska, to nan ba za a masa hukunci da hana ba, illa li andari, sai dai idan ka an masussuka ne ya yi iska da za ta riƙa shiga makocinsa da ƙaiƙai da dattin wannan masussukan. Wa ulu bina'in, haka nan ba za a hana makoci ya ƙara bene ba a gidansa ya fi na makocinsa, wannan babu laifi. Amma sai ya kiyaye kuma abin da yanda ba zai riƙa kuma tsinkayen gidansa ba, tsinkayen gidan makocinsa yana leƙawa ba. Waɗansu daga cikin malaman musulunci, in a daula ne irin ta musulunci da ake ɗabbaka shari'ar musulunci, sun ce ba da da kafirin amana. In kafirin amana ne ba zai zo benen da ya fi na musulmai ba, ko daidai ma da nasu. Shi sa lokaci ake buɗe musu anguwansu su yi irin nasu. Wa sautin, haka nan ba za a hana maƙoci a sana'arsa, kila yana da sana'a mai ƙara, abin na ɗan ƙara, a ce din yana ƙara kuma a ce ya bar wannan abun ba. Sai dai ƙarin ya yi oba, in ji malamai, ya yi yawan da akwai cutarwa. Shi ne ka kamdi, kamar mabuga na tufafi inda ake dukan, za ka ji duk inda mabuga take za ka maƙota dai suna jin ƙaran bugu, ko kuma kafinta yana yanka katako za ka ɗan ji ƙara, ko kuma makarantar allo ne za ka ji sautin ɗalibai na karatu, ko makarantar ma ba na allo ba ko na boko ne, yara suna ABCD su da ƙarfi, ko kuma mai maƙeri ne za ka ji ƙararraki. To wannan ba za a hana shi ba, ko masu injin niƙa ko janareto. To duk wannan haƙuri ake yi, sai dai kuma ba a son ga injin niƙan sun ce kada ya ƙara da yawa, ya zama irin misali irin ya lalace nan wanda aka mai gyara za a iya control ɗin ƙaransa sosai. Saboda idan aka hana waɗansu abu, dama dai cutar da maƙoci ne ba a so. To idan ka hana shi kuma ka cutar da shi saboda sana'arsa ne ko nemansa ne ko manfa'a, to kenan akwai yanayin dole haƙuri. Kamar kenan ƙa'ida suna cewa abin da kai in baka yi ba ba za ka cutu ba, amma maƙocinka zai cutu, sai ka kiyaye shi. Amma abin da kuma ya zama larura da buƙatuwa, to sai a ɗan sassauta kuma a yi haƙuri da juna. Haka ake zamantakewa. Wa babin bisakkatin nafiza, haka nan ba za a hana shi ƙara maƙoci ya ƙara buɗe ƙofa ba a hanya wanda mai ɓullewa.
wanda ba za ta toshe hanyar mai maƙocinsa ba, sai ya yi. Wa raushani, da raushan. Raushan shi ne da irin gine-ginen waɗansu ne, za ga wani gurin ana yin sa. Ina ginin da idan gate na zamani yanzu an yi masa gate ɗin ƙofa gida, da za ga wani ɗauri an yi a sama ya ɗan zoɓo, to shine raushanu. To wannan babu laifi. Wasu guraren za ga da yake da ba tsakanin gida da gida ba hanya ba ne, sai an ba hanyar ta kai faɗin moto, tunda ba ta ba ma tunanin ɗan ƙafa ne kowa da sauransu. Za ka iya ganin lungun gida da gida in an yi wannan ya zoɓo zai iya kawo, amma a sama bakin titi, bakin hanyar wucewa. To babu laifi, ba za a hana mutum ba, matukan ba zai riƙa cutar da masu wucewa ba, ma'ana ya ɗaga shi ɗaga wanda ba za a riƙa ƙumewa ba. To wannan a lunguna aka fi samun irin ginin da. Wa sabiɗa, sabiɗa shi ma duk irin abin ne, amma shi ya taro biyu ne nan da nan. Shi kuma irin masu gidaje, nan gidansa ne, wannan ma ɓangaren nan gidansa ne, ya wannan rumfa akan katangarsa da za su haɗe. To babu laifi inda za a iya wucewa, ba zai kuma hana maƙoci ya nashi ba. Shine liman lahu aljanibani, ga wanda ke da gida ɓangare biyu, sai ya haɗa su irin wannan kamar rumfa, zai zama kamar rumfa mai wucewa ya wuce, to babu laifi. Shine bisikkatin nafazat, a hanyar da za ta iya wucewa. Wa illa, in ko ba mai ɓullewa ba ne, ko kuma maƙota za su cutu da wannan ƙarin, fakal milki li jami'ihim, to gurin zai zama kamar mulki ne na gabaki ɗayansu, na haka ba zai yi amfani da shi ba shi kaɗai. Yanzu misali kila hanyar ba hanya ba ne mai ɓullewa, hanya ne kawai ta iyaka maƙotan da ke ƙarshe, kuma akwai cutuwa da wannan, to wannan hanyar yanzu ta zama kamar mulkin su ne gabaki ɗaya, to ba zai wannan abun ya rufe ba. So mas'ala ce ta cutarwa. Illa baban in nukiba, sai in ƙofa ne da ya yi ta nukiba kuma ta ɗan karkace, to wannan babu laifi. Shine wanda aka ce muka yi magana ɗazun, ƙofarsa ta ɗan karkace da ƙofar ɗan uwansa, maƙocinsa, to wannan babu laifi. Shi sa a daɗin ma a ta irin sallama irin na da, an ka je gida za ka yi sallama, ba ka tsaya gaban gidan mutum kai tsaye haka kai mai sallama. To ai da ya buɗe za ka hango gefe ake koma, assalamu alaikum. To haka ake. Wasu da na khalatin, haka nan ba za a hana makoci da ke dabino ba, zai hau dabinin sa yanka, zai hau dabinin sa ya je yanko ko mangwaron sa ya ibo. Sai dai wa an zara bi tulu'i, zai gargaɗi da hawansa, ma'ana zai sanar da makota cewa zai hau sama ya yanko dabinansa ko ya yanko bishiyoyinsa, ko zai hau rufin gidansa zai yaɓe ko zai gyara kwano. To sanarwa zai yi shi kenan, sai mata su gyara abin da kuma ba a so ya gani a kauda. Wani duba i'aratu jidarihi ligarzi khashaba, an so makoci ya ba makocinsa aron katangarsa din ya tokare azararsa, ko ya jingine azararsa, ko kuma ya jingina da shi ya tokare nashi katangas. Irin dai amfani da katangar mutum ko garinsa don maslahan gidan mutum, ko ana masa aiki ɗan jingina wannan, me yake da suna, tsani ko makamantansa. Wa irfaqun bima'in, haka nan taimakon maƙocinsa da ruwa, shine irfaq. Kila ruwan rijiyarsa ta ɗan kafe ko famfansa bai kawo, ko wani abu makamanci haka dai a gidansa ɗibo ruwa sai ya bayar. Wa fatuhu babin, ko kuma in ta kama wani larura ko wani ne, ya roƙe shi ya buɗe masa ƙofar gidansa, su riƙa fita da nan ko a shigo da wani abu nashi, ko irin da wani abubuwan na maƙwabtaka, ba a hana maƙoci. Walau an yarji'a wa fiha in dafa ma anfaqa aw qimatahu. To Wannan buɗe ƙofar da aka ce mutum makoci ya ba da, ya ba ɗan uwan makocinsa ya buɗe ƙofa, wato mas'ala ce ainihin abin da suke nufi, kaman ka ba makoci wani gurinka ya raya shi ya ɗan amfana, ko ya ɗan yi wani gini nashi, ko ya ɗan shuka waɗansu abubuwa, ko ya dasa wani abu. To babu laifi, an so haka, kyakkyawan zamantakewa ne. To amma walahu an yarji'a, ya samu kuma shi makocin ya ce to yanzu yana son abinsa a dawo masa da shi, a bashi gurin. To sai malamai suka ce to fiha ya zo a cikin Mudawwana, in ji Khalil, in da fa ma an faƙa au qimatahu, idan ya bashi abin da shi ya kashe mugu na gurin na rayawa ko ƙimarsa, ma'ana musamman idan ya zamanto suka ce kafin bai daɗe da yin abin ba kuma ya ce yana so, to babu laifi. To amma sai ya biya shi abin da ya kashe mu gurin ya raya, ko kuma ya biya shi ƙima. Wa fi muwafaqati wa mukhalafati taraddud ko tawilat ya kamata suka ce, ma'ana shin wannan maganan da aka ce anfaqa, ya bashi abin da anfaqa ya kashe ko ya bashi kima, magana ɗaya ce ko saɓani ce? To akwai taraddudin malaman Malikiya kamar yadda Khalil ya faɗi, sai dai suna mai gyara nan tawilat ne, akwai fassarori, wasu ce saɓani aka yi, wasu suka ce zai biya kima ne, wasu suka ce a abin da ya kashe zai faɗi masa ya biya. To za ku irin wannan suna ina ɗan faruwa, mutum ya ba wani aron guri, musamman a gona, lalataccen guri kamar yadda ake faɗi da harshen, ma'ana gurin da bai moruwa sosai sai an masa wahala. To sai makocin nasa ko a mutumin nasa ya mu gurin wahala, ya raya shi lokacin da zai dan fara amfanuwa shi ma, sai ya ce yana son gurin, ya ga an gyara masa. To yana damar ce yana son gurinsa, amma sai ya biya shi abin da ya kashe ko kima, sai ya tashi. To kamar da irin wannan ne. To wannan shine ƙarshen babun sharika. Allah ya kai mu darasi na gaba, kuma za mu ɗauki babun da ya shafi hukunce-hukuncen haɗaka ko tarayya a harkar noma. In akwai tambaya sai a ɗanyi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuma kallahu kamar gidaje da yake yi yanzu.
Eh.
Da katangar da yake da fence. Akwai fence.
Eh.
Kuma ka riga maƙocin ka fara gidan.
Eh.
Kuma ka yi fence.
Eh.
To katangar nan da ka yi naka ne, kuma filin nan iyakacin ka iyakacin Naka ne ka sa.
Naka ne ka kwasa. Eh.
Kuma da maƙocin ka ya zo kuma da zai fara nashi, ya jingina bulo da katangar shi kawai. Saboda katanga guda ɗaya ne.
Sai ya ja ya jona. Eh.
Kuma bai yi nashi ba.
Eh.
Kuma katangar da yake tsakaninka da shi Naka ne.
Naka ne. Eh.
Kuma bai nemi izinin ka ba.
Kawai sai dai ya jona.
Eh.
Eh. To.
Ya halasta ne?
Eh, bai kyauta ba da bai nemi izini ba. Wato shi harkar gini idan za a yi, ba wai ma izinin maƙocin kaɗai ba, har na hukuma sai ka nemo. In za ka gina gida ko wani fulotin ka da sauransu, ba kuma bature ba ne wannan na gwamnati da ake yi su suka haka yake, saboda za a zo a nuna maka abubuwan da ya kamace ka, da yadda ya kamata ka sa kai bayinka, da yadda ya kamata ka sa rijiyarka, da yadda ya kamata gidanka ya fuskanta. Amma da ci gaba za a iya baka planning in za ka iya irin wannan. Duk tsarin shugabanci ne wanda idan aka baka ka sanar, aka zo aka yi ma bayani, to duk zai taimaka wajen mutum ya ga bai yi abin da daga baya za a samu saɓani da rigima tsakaninsa da maƙota ba. Banta kuma wanda za ka zo ka zauna da shi, ai ba ma za ka jona a jikin katangarsa ba, ginin naka ma in za ka yi ba ma ka jona da shi ba, ya kamata ka neme shi ka sanar da shi, ka ce to dama kila kun san juna, ka kuma ku san juna ba, kai sallama, ina mai gidan nan, ka nuna mata ka duka ce gidan filinka ne wannan, kuma alhamdulillah za ka fara aikin gini, domin dole kila ka amfana da ginin shi. Misali kila kayayyakin aikin ka gidan shi za ka riƙa ajiyewa ko sto ɗinsa, ko kuma za a kawo maka yashi ko bulo, a ragowar filin shi za ka ɗan zuba.
Ai rashin sanin ya kamata ne ma mutum zai irin wannan bai maƙocinsa magana ba. Ai maƙoci matsayinsa ya wuce inda baka tsammani. Maƙoci wani lokaci fa yana darajar ɗan uwa ne fa. A to misali ka baro ƙauyenku ko anguwanku can ka zo kai gini nan, shi ma ya baro, kun zo kun ba shi ba ne kun samar da al'umma. Duk abin da zai same ka na jin daɗi ko rashin jin daɗi ko neman taimako ko na agaji, kafin ɗan uwanka ya zo ko ji ya duro gurinka, to ya zaka tun farkon farawa zaka fara ma da cutar da shi, ka ji wannan ginin ka da nashi da katangarsa, sannan kuma ba ma izini. So ba daidai ba ne gaskiya. Sannan kuma akwai wani abu na mance, irin zuba yashi ko kayan aiki akan hanya ta mutane. To ana yi shi ma temporary, ka sa a wannan unin ka maza kwashe saboda kawai masu hanya su cutu. Amma yadda waɗansu suke su zo su juya yashinsu a ƙofar gidansu ko ƙasa ko duwatsu, wasu suna aiki a wajen wata ɗaya, mutane suna cutuwa. Wannan rashin tarbiyya ce, ba daidai ba ne, cutar da ɗan adam ne. Ana ajiye temporary ne na unin wannan lokacin, mutum ya kwashe shiga da shi gida ko ya amfani da shi, ba tare mutane hanya ba. Alaikum salam.
Masu ɗan gina ɗan kwakwa haka ko kuma ɗan rumfa haka a
Eh.
Idan suka yi shekara shekaru ɗaya, idan aka zo expansion na hanya, sai ce wai an hana su cin abinci, an kore.
Eh, duk irin tunaninmu kenan. Shi ne ai duk illar wannan system ɗin da muke da shi kenan, ko kuma abin da aka rungumo na demokaradiyya. Ya mutum ya zo ya san zuciyarsa, kuma an ce za a gyara, ya ce za a hana shi cin abinci.
Akwai dabara ma da suke idan har za su ci hanya, sai a zo a yi ginin masallaci kuma a kan hanya.
Eh.
Gefe da gefe sai a zo a gina. To da aka zo akwai wani gwamna lokacin da aka yi wani expansion na hanya. Aka zo za a rusa, za a expansion na hanya, so aka ce kowa ya tashi ya rusa gidansa saboda hanya ce.
Dama hanya ne ya zo ya sa kayan shi.
Eh, hanya ce sai suka yi.
Ɗan rumfunan kayan.
A masallaci.
Eh.
Masallaci.
Eh.
Babban masallaci ma can Court Road. Babban hanya. Sai aka yi babban masallaci kuma hanya ana so a yi double line.
Eh.
Sai aka zo gefe da gefe kuma sun yi gine gine gidajen shaguna.
Eh.
Sai aka ce su tashi hanya, sai suka ce ai ga masallaci. Saboda haka ba za a rusa masallaci.
Eh.
Da yake gwamnan wannan yana da dabara, wannan sai tara malamai. An samu unguwanni da yawa masu irin wannan.
Eh.
Nan ma kan gudu ma akwai wannan.
Eh.
Kan kwana haka.
Eh.
Sai gida suka zo suka yi gine-gine shaguna gefe masallaci. Aka ce su tashi, sai suka ce to ga masallaci, za a rusa masallaci.
Eh.
Shi ne sai ya tara malamai sai ce, yaya hanya da masallaci wanne ne?
Eh, ne ne a gaba.
Shi ne malamai suka ce masa hanya ta fi abin ta fi masallaci, saboda hanya ta kowa ce.
Eh.
Masallaci kuma ta musulmi. Na wannan masallaci na musulmi ne. An da aka samu wannan solution ya ce kowa ya tashi, ba wani aka hanya.
Eh, haka ne. Shi maslahan al'umma ta gabaki ɗaya ake gabatar a maslahan kai. Dama masallacin asali ai ba shi a cikin tsarin gina gari, gina anguwan ko a gurin da aka yi shi. Yana da gurin da aka yi sun cinye kila, su da dillalansu sun gina wani abu a gurin. Fatan san zuciyan fa yayi nisan wanda in an faɗi mutum hukunci sai kamar ma an takura shi. Ko yanzu ne idan ka bi hanyar nan da kake gani ana ɗan wucewa ɗin nan, an ɗan yi sa je ƙura wanda ba zai bi, zai yi one way ya bi gurin da sauransu. Duk mutane sun je sun kasa katako, sun kasa abubuwa, sun tare. In an magana an ce a cire, ko mutum tsakanin shi da gidan shi da bakin titi ya kai mita 100, ya janyo wani abu duk ya mamaye gurin, ya ce nashi ne yana amfani da shi. Da kuma shugabanci ya zo ya ce zai bi, sai ga mutane suna maganganu na rashin tarbiyya ko na rashin ladabi.
Mutum ya fito da sa kan hanya.
Eh, kuma ce fito wallahi ba daidai ba ne, amma akwai baƙin ciki da damuwa. To Allah shi kyauta. An bar menene shiri tun rani. Mu ana muna ta girman son zuciyarmu ne kawai. Allah shi kyauta. Na'am. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana yanayi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kada mu riƙa manta dan uwa Professor Muhammad Yarima da ke jinyar kafa.
Allah ya sauƙa masa.
Amin.
Allah ya gaggauta warakarsa. Allahumma afi washfi ya hayya ya qayyum bi rahmatika nastaghith. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.